Dogo Mai Takwasara zai fara ɗaura nasa.
Dogo na ɗaurawa.
Wato Dogo Yana
Ramadan na ɗaurawa. La ilaha illallah. Ya wasu kuɗi na. Wannan ₦1000 wani bawan Allah.
Da yawa da al'umma da yawa, ya za a kwatanta damben Ramadan na jiya da damben da kai da yawa, kusan shekaru da yawa ka ɗauka kana dambe, ganin cewa yaron ya cika baki yana ta ganin cewa ga al'umma da yawa, mutane kuma da yawa hankalinsu ya koma kan wannan damben? Me za a gaya wa al'umma kan wannan wasan? Me bambancin wannan wasan da sauran wasannin da kai? Karsashi Dogo, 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 Dogo ya farmake shi duka guda ɗaya.
Kai, wannan wasa kawai da an yi shi, amma ai jikina bai ɗau zafi da nake so ba a harkar damben. Saboda ni na sa a jikina ma yaron na san bai kai ba. Kawai dai in lokaci ne yaro na yi, ana ganin kowa daidai ne da shi, ko ba haka ba ne? To Allah ma ya san abin da aka rayuwa ta. Ai ni harkar dambe ba na gudun yaro ya buge ni, ko ba haka ba ne? Amma ranar da duk Allah ya kawo lokaci ka shigo hannu, za ka bambanta da tsakuwa, saboda ba wai lalacewa ni ga harkar dambe ba, na da wani rauni wanda yake gashi ba na iya dukan yaro, ko ba haka ba ne? Sai dai in Allah ya tsallakar da kai, duk abin da na ɗauka raina Allah bai cika min ba, to ba zai cin mai ba fa, ko ba haka ba ne? Amma fa in ƙarya ta ƙare shi kuma fa, to zai bambanta aya da tsakuwarsa. Ni akan yaro kowaye ne ina yi da shi.
Jama'a, wanda a cikin dubu yanzu ya koma cikin ɗaya biyu. Shege dogo. Ka kora shi gidan bencina na Ali shi kenan.
Dan bara ga sati sai sati ya kiɗan bara ba.
Sati sai sati. Wannan na Garba sai dai benci.
Kai, kai, ai na gaya ma yaƙi sai ɗan gado ɗan durin uwa. A yaƙi sai ɗan gado ɗan shi ke kwaba ba ɗan durin uwa. Kai, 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 Ramsan. Ai na gaya ma ai gurma da duka kowa, gurma da kowa sarki ɗan durin uwa. Ai na gaya ma Ramsan. Ai an takar tsuliyar dodo ɗan durin uwa. Wallahi Ramsan na gaya ma. Na gaya ma faɗuwa ta ba alkhairi ba ne ga arewa ɗan durin uwa. Na faɗa na ƙara faɗi, faɗuwa gare ni ba alkhairi ba ne ga arewa ɗan durin uwa. Arewa ta haƙuri haƙuri, kun takar tsuliyar dodo ɗan durin uwa. Ai na gaya ma Ramsan, na gaya ma inda yaƙi hannu ne dambe aka ce ma dambe. To wallahi kama Birnin Kebbi ɗan babban gurin kwana. Na kama Birnin Kebbi, ka kama da ɗan durin uwan nan. Don na gaya ma mu ke iske yaro da mai gida da yaro da kakansa ɗan durin uwa, mu same su cikin gida mu daddaka musu kashi mu koma Kebbi ɗan durin uwa. Ka Ramsan na gaya ma yaro ga Birnin Kebbi, ko kakanka ga Birnin Kebbi, ko mai gidanka ga Birnin Kebbi. In yana yiwa ga hanya ɗan babban gurin uwa na mu sai mu zo cikin gidajen mu yi ɓanna mu koma ɗan durin uwa. Ka Ramsan na gaya ma, kai, ai shagon. Wai shagon Kajiji, wai ne shagon Kajiji ɗan durin uwa? Wai ni zai wa ƙarya, wai ya yi mun kisa shida. Kai yanzu, kai ne shagon Kajiji gurin aka ce ma ya mun kisa shida, ai ba za ka yarda ba. Dan kuma akwai ta a kawo a miƙa ko kuma in kana ga Ni na alƙawarin duk wanda ya nuna mai kisa shi da shagon Kadija akwai 100,000 wallahi. Na gaya ma ni ba na ƙaryar dambe. Ni dambe in ka buge ni, ka buge ni, ka buge ni, to zan iya gaya ma ko nawa kai ni. Ni na san in ka yi nan 10 ko 15, to in Allah ya ni na wuce 30 ɗan durin uwa.
Kowa ya faɗi.
Na gaya ma in ya ga dambe yaƙi ko ɗan gado ɗan shi ya koma baya. Na gaya ma Ramsan da nake ban fasa ba ɗan durin uwa. Ai ya gaya ma Ramsan dambe ɗan gaba da baya ɗan durin uwa. Wanda ko ka ki ko ka so sai ka faɗi ɗan babban bura uba.
Ba ta gaban ko na ba.
Mai ɗauka ne a da wayar taka ce daga tana da hankali na can na biyo.
Ku yi haƙuri, akwai lokaci. Akwai ranar da farin ciki zai biyo. To yanzu ka duba bakin faɗuwa ta mutum kwana huɗu jere, duk wanda ake ji a arewa sun kwanta nan gida.
Kowa ya faɗi.
Kai ni faɗuwa garan ba alkhairi ba ne.
Wallahi, wallahi.
Ku bari sai ta Allah ta yi. Kai, gurma da duka kowa, gurma da kowa sarki ba yaro ba babba ɗan durin uwa. A Allah ran na ga ma duk ɗan damben gurma da ya fito birnin Kebbi. In dai harkar dambe ce ba wasa, kuma ka duba ka gani duk wanda ya fito jihar Kebbi ko ƙarami ne ka duba. Wallahi yaro sai dai a buge shi gobe dawo ya kwanta ɗan durin uwa. Ka rasa na gaya ma in dai dambe ce ni ke buge kai kai ka rasa. Na rantse da Allah da Annabi ba magana wasa ba da a ce Ramadan na nan yau ya kama ni Allah ɗaya ka mai dambe. Kai ni fa ba irin nan da zan bugewa gobe ya dawo in ce ma na yi ƙarya ake yi, ba kai ba ne Allah ɗan durin uwa. Da kai da iyayenka da iyawarka in Allah bai kawo babu abin da za ku yi da ni ɗan babban bura uban naka. Ga Ramsan na gaya ma na bar ma Allah iko, ko ka buge ni ko in buge ka ko mu wahala a raba ɗan durin uwa. Da dole sai ka faɗi a san waye faɗi, dole sai ka buge a san waye buge ɗan durin uban naka. Ka rasa Allah ne ya kama gobe da safe. Ka rasa na gaya ma shagon Kadija na cika baki ya ne shi da to ya cika ta bakwai gobe. Ni dai na san na buge, na buge, na fi 15 ma na daina kirgawa. Na ba wuce na yi ko wannan a shawo ne in Allah ya kai wannan turmin farko in Allah da minti 3 farko na baka. Ka tabbatar da cewa yana da wuya. Amma in dai ya ce zai tsaya minti 3 farko ma ba za a cika su ko ni ko shi sai wani ya faɗi.
Da Allah ka tura mu na ga wayar ka dai. Kallon mu kai tsaye kuna tare da Jamash Dambe Kano. To ga ni ga Dogo Mai Takwasara, wato wani masoyinka ne daga birnin Kebbi, Isa Noma daga jihar Kebbi State, Shanga Local Government. Ya ce masoyinka ne, ya ce ga naira 2,000 a baka a hannunka saboda jiya ka burge shi, ka burge shi. Domin jiya sun taru sun ma kasa komai, suna tsaya ne saura su ga wannan wasa taka. Me zaka ce wa Isa?
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba abin da zan ce ma Isa masoyina, na gode iya irin alkhairin da ya yi min. Na gode sosai, na gode sosai, kuma sako ya iso inda yake kawo, kuma Allah ya kawo shi, kuma ga amsa na bayar, ka saurara ka ji. Kuɗi sun shigo hannuna, na gode, Allah ya ban mu tare, Allah ya ƙara mu dukiya albarka, na gode ƙwarai.
Me za ga masoyanka masu yi maka fatan alheri da cewa kwana biyu ba su ganga ba, kuma ga wasar da ka fafata jiya?
Eh to, ba abin da zan ce wa masoyana illa yadda suka taya mu da addu'a muna samun nasara. Ba abin da zan cewa sai dai in taya su da addu'a irin abubuwan da suke muna, Allah ya tsare su da mahassada, kuma abin da suke nema Allah ya ba su. Mu ma Allah ya tsare mu da irin sherurrukan da ake bin mu akan sana'ar mu. Kuma ba abin da za mu ce musu sai dai kawai mu ce musu su ta taya mu da addu'a, saboda wani yana son ya baka abu baya da shi, sai dai taya ka da addu'a. To addu'a baya faɗuwa ƙasa banza. Ko da mutum bai baka ba, ya ma addu'a ya gama da kai.